Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A yau na yi alƙawari zan yi voice mai taken zamani laya. Kowa da yanda ya zo da fahimtarsa kuma kowa da bugun tamburansa. So dukan abin da ka ji an ce ya zo maka da zamani, yi ƙoƙari ka zamanantar da zuciyarka saboda ta karɓi abin ta inda kai kanka gaba za ka yi alfahari da haka. Zamani laya. Babban abin da zai baka mamaki a cikin zamani laya, tarihi zai maimaita kansa. Dukkanin wasu mutane da kake tunanin sun sha ilimi na boko, sun kwankwaɗe shi, har sun yi marisa, wasunsu daktoci ne, wasu profesoshi, wasunsu suna da digiri, amma abin da zai baka mamaki sai kai ta fama da su su fahimci tafiyar nan. Wallahi tallahi zukatansu ya kasa fahimta saboda makanta ta zuci. Saboda raina wanda yake zuwa ya ce musu zo ku yi, gani suke bai san komai ba. Shin har wannan yana da ilimin da zai iya faɗa min akan wani abu? Sai ya ƙi kaico. Sai wanda bai taɓa shiga aji ba ma, a matsayin shi na wanda zai rubuta sunan shi ma, sai ya kasance ya yi ƙoƙari tuƙuru sannan ya gane yanda zai iya haɗa harafin sunan shi. Amma daga ƙarshe in ka kira shi sau ɗaya ba za ka ƙara na biyu ba, in ka koya mai sau ɗaya ba za ka koya mai na biyu ba. Ƙwaƙwalwar ta karɓa, zuciyar ya buɗe saboda Ubangiji Ta'ala yana son ya fahimci wani abu sabo da zai taimaka ma rayuwar shi zuwa gaba. Sai ka samu mutum yana da kuɗi, kai ta ƙoƙarin yanda za ka yi convincing ɗin shi ya taho, sai yi tunanin to kai mai ka sani akan kuɗi, saboda shi kuɗi yana jin maganar mai shi ne, saboda yana da wadata. Har zai tsaya yana ba ma kanshi, yana ɓata ma kanshi wani lokaci. Sai ka ga wanda yake tura baro ko wanda yake yankan ƙumba, ka faɗa masa kuma ya karɓa kuma ya je ya yi. Tarihi zai maimaita kansa. Zamani laya. Akwai mutanen da in ka tsaya kana ƙoƙari ka yi musu bayani, kallon ka suke tamkar mahaukaci, kawai ganin ka suke yi kai wani yankan rake ne ko kai wani irin gefen gatarin nan ne wanda baka san komai ba. Sai ka ga wani ma makaho ne kuma yana da waya, idon shi baya gani, amma an faɗa mishi a kunne ya saurara kuma ya fahimta, kuma ya sa a dinga latsawa ana danna masa. Kuma dukkanin wani abu da za a yi zai ce a yi masa saboda Allah ya so shi kuma zuciyar shi ta buɗe, sannan ya yarda da zamani. Mafi yawancinsu suna tunanin ta ina za a yi kuɗi ya kasance a yanar gizo, duk ranan kuma da ya kasance yanar gizon ya goge fa ya za a yi? Saboda me? Sun ƙi su yi bincike, sun ƙi yarda su yi. Ka ce musu ka zo su yi, suna kallon cewa gefar gidanku akwai ƙatuwar kwata, sauro ma ya ishe ku, kai har kana da waye wanda za ka faɗa musu. To tarihi zai maimaita kansa saboda zamani laya. An yi ikirari cewa a baya, in baka manta ba, tarihi ya tabbatar maka da cewa an kira sarakuna su ba da 'ya'yansu a kai su makarantar boko, aka ƙi yarda, suka dinga ba da 'ya'yan bayi a matsayin 'ya'yansu ne. Waɗannan yaran su suke riƙe da Najeriya har yanzu. 'Ya'yan suwa? Bayi. 'Ya'yan da ya kasance ana kallon su 'ya'ya suka ƙi yarda su karɓi bokon, aka ɓoye su. Wasunsu ma har tura su ake yi gidan wasu sarakunan don kada a gan su. Yau ƙarshe waɗannan 'ya'yan bayin su ne suke cire sarki su naɗa. Yau ya kasance waɗannan 'ya'yan bayin su ne gwamnoni, su ne shuwagabannin ƙasashe. To ka san ta inda tarihin zai maimaita kansa. Yau waɗancan wanda suke kallon ka cewa kai talaka ne baka san kuɗi ba, za su zama tsofaffin masu kuɗi, kai ka zama sabon mai kuɗi, tantagaryar mai kuɗi sabo fil. Abin da za ka siya su zai kasance sai sun ɗaga kadarorinsu za su iya siya. Kai kuma gashi za ka sami wannan abin cikin kwanciyar hankali da salama. Amma duka mai zai baka wannan tafiyar, kai kanka a matsayinka na mutum sai ka yi haƙuri. Sai ka tabbatar da cewa ita rayuwa tana tafiya ne akan gundarin haƙuri. Sai ka yarda da cewa Allah shi yake yi saboda zamani laya.
Ba wani abu da yake gagaran mahaliccinka in ka yarda da shi yake yi. Abubuwa suna faruwa mabambanta. Akwai wani bawan Allah ya bi mu taro a Zaria, sunan shi Yakubu, tun daga Kaduna, kuma lecturer ne a Nuhu Bamalli da take Zaria. Amma family house ɗinsu yana Kaduna, ya ɗauki 'yarsa suka je Zaria a mota har domin dan su ji wannan lecture da za mu yi. Bayan na gama lecture na na rikicin kuɗi, ya zo ya same ni yake cewa, "Malam Abubakar, don Allah ka faɗi ranar da ya kasance kana da leisure time ɗinka muke buƙata. Zan tara mutanen yankinmu irin haka. Ka zo ka yi mana lecture don Allah ko na awa ɗaya." Sai na ce mai, in Allah ya yarda na yi maka alƙawari, ka sa shi ranar Laraba. Malam Yakubu ya kira ni ranar Laraba, na ma manta. Wani bawan Allah ya zo gurina, na ce mai, kai tashi mu je ka raka ni. Muka je tara mata da maza a aji, ana yi musu lecture akan Pi da Sidra, da yanayin yadda za a yi manipulating ɗin duniya ko ma an yi, da yanayin yadda suka tsara yadda za su juye tafiyar economic na duniya ko ma sun juya. Babban abin da ya bani mamaki ya hana ni bacci na kasa, saboda bacci ɓarawo ne. Malamin da ya karantar da ni tattalin arziki a jami'a, malamin na gani ya tsuguna yana gaida ni. Na tsuguna ina malam, ya tsuguna yana ce min Malam Abubakar. Malamin da na karai da ya karantar da ni shine na ya zauna nake karantar da su. Malamin da na tashi na tambaye shi akan bayani fanni na economics, wannan malamin ne shi ma ya miƙe ya ɗaga hannu yake tambaya na. Duniya tana da sauri. Ba ku manta ba, na sha faɗa muku cewa a cikin ɗalibanka akwai malami. Shi yasa na kira wannan voice ɗin Zamani Laya. Hankalina ya yi matuƙar tashi. Tun da nake zuwa ofis ɗin shi signing ko wani abu, bai taɓa wulaƙanta ni ba, bai taɓa min tsawa ba. Hasafi ma sai dai ya bani guri ya ce in zauna. Ban yi zaton shi zan tarar a wannan gefen. Ya ɗauko ya turo 'ya'yan shi da shi suka zo suna gaida ni. Ya ce, ga 'ya'yanka nan Malam Abubakar. Na dawo gida idona ya cika da ƙwalla, kawai ina tunanin rayuwa kenan. Kar ka yi tunani don Allah ya baka wani dama a matsayinka na mai ba da ilimi, ka yi ƙoƙari ka yi saurin da za ka wuce inuwanka. Ba za ka taɓa wuce ta ba. Ba za ka taɓa ba. Yi ƙoƙari ka nemi ilimi da biyayya, kuma ka nemi albarkan waɗanda suke baka wannan ilimin. Ka san taken? Ka girmama dukkanin wanda ya kasance yana gabanka, kai ma za su girmama ka waɗanda suke ƙasanka. Rayuwa tana da sauri. ‘Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku fahimci abubuwan da suke gudanar da tarbiyyar mutane a rayuwa, saboda za ku shiga wani sabon yanayi a duniya, kuma an tako lokacin da za mu tsinci hakan. Ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki, fiye da shekara 816 rabon da a ƙara samun Juma'a biyar a wata. Juma'a na biyar a wata fiye da shekara 816. In ban manta ba. Wannan Januwarin ta zo da Juma'a biyar, za a yi ta yau 3 ga wata. In ka ƙara ƙirgawa za ta faɗo 10 ga wata. In ka ƙara ƙirgawa za ta ƙara faɗowa nawa? 10. In ka ƙara ƙirgawa za ta faɗowa 20 da. In ka ƙara ƙirgawa za ta ƙara faɗo da kai 31 cif. Zamani laya. Dukkan wani abu da ya wuce Ubangiji Ta'ala yana dawo da shi, amma sai ka yi hikimanci haka za ka gane. Sai ka hikimanci haka za ka gane. Tattalin arziki da ya zo saboda rikici irin na kuɗi, kuɗin takarda ba a taɓa samun kuɗin da ya yi shekarun shi a daɗewa ba, shekara kusan 100 da wani abu. Wasu suna cewa da 30, wasu suna cewa da 25, ana iya cewa ma da 40. To yanzu za a juya akalan kuɗi, shine global reset, currency reset. Wasu suna kiran shi Great Reset, wasu suna ɗaukan shi One Liberty Finance ko wasu suna ɗaukan shi RV. So duka in ka bi ka tsaya a matsayinka na ɗan adam wanda ya kamata ya tuna kuma ya yi tunani mai zurfi, sai ya kalli me ya kamata ya fitar ma kansa saboda zamani. Ba wani abu da zai zo maka baƙo, ko da ya zo a wannan tafiyar ta 2025 a Januwarin nan.
In dai kana bibiyar lakcocin mentors masu albarka, sun taɓa faɗa maka haka zai zo gare ka kuma zai riske ka. Amma abin da ya fi ba da abin al'ajabi ko abin tsoro shine sun flare da zai faru. Ya taɓa faruwa a baya wanda ya kasance kaman eclipse, but amma it's not do as an eclipse. In ya kasance ya zama eclipse, kamar tsakanin rana da wata ne aka ce suke kusufi ko? To yanzu ba shi ba ne, zai ɓantaro ne daga wani, shine suke kiran shi sun flare. Maybe wasu suna kiran shi flare, wasu suna kiran shi kamar rana ta ɗan ɓangalo haka ta faɗo duniya ta inda za ta yi distracting dukkanin komai. Jirgin sama ba zai tashi ba, duk satellites ɗin da aka wurga a Mars za ya lalace ya ƙone, zai kasance ba wani network ko wani abu da yake tafiya akan network, zai yi kuma ɓannar da ake expecting ba a taɓa tunani zai yi irin wannan ɓannan a duniya ba. A 2025, amma yaushe ne? Wannan watan ne ko watan gaba ne? Allahu a'lam. So network suka ce zai ɗauke, abubuwa za su tsaya cak na wasu mene adadin kwanaki na duniya. To su za su tsayar da network ɗin. Amma sai suka yi referring da wani abu ne wanda is a nature da zai iya faɗuwa. Saboda masu ilimin wannan astrology ne ake ce musu ne? To su suka sanar da haka, kuma ilimi ba ƙarya ba ne. Akwai abubuwan da likita zai kalle ka ya ce kar ka ci, in ka ƙara cin kaza za ka faɗa matsala. In ya zo da ajali za ka iya mutuwa, kuma ka je in ka cin ka ga hakan ya faru. Saboda mene? Ubangiji Ta'ala ya sanar da su wannan ilimin. So iya namu abin da muke iya zuwa mu faɗa muku sai mu yi fassara. Duk abin da suke shiryawa na Allah shine mene? Daidai. To muna roƙon Allah Ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare mu. Abu na uku, mafi yawancin mutane suna mantawa da wani abu guda ɗaya akan tafiyar Magaryar Alkhairi. Ya kamata mutane su bibiyi magarya sosai kuma su dinga leƙawa suna hango ta sosai. Mutane sun manta cewa ita kanta Magaryar Alkhairi tana so ta positioning kanta ne akan QFS, Quantum Financial System, Quantum Computing Technology. Da magarya ta tashi sai ta designing akan Qatar Quantum Financial Center. Send me Center. Sai suka tashi akan QFC, Quantum, ko ka ce Qatar Financial Center ko ka ce Quantum Financial Center. Shine mene? Qatar. Qatar Financial Center, Quantum Financial Center on what? On Sidra. Ka taɓa gani? Zamani laya ne. Bai yiwu mutanen nan suna tafiya akan Web3 tun ranar da aka halicci Bitcoin aka cire network da za a ɗora wannan blockchain technology na Web3 a kai. But amma mutanenmu suna tunanin cewa tun 2009 aka ƙirƙiri Financial Regulatory System on Cryptography na cryptocurrency akan mene? Bitcoin. Saboda Bitcoin ya zo ne a matsayin gwaji da za a yi mu'amalan kuɗi zuwa gaba. Shi yasa duk abin da suke mentioning akan tafiyar kuɗi zaka ga suna buga references da Bitcoin. Shi yasa da na kalli Bitcoin sai na ga ya bani Base Test Coin, BTC. Shi yasa da na kalli ana yi sketch na diagramming ɗin abin sai na ga is left for ni da kai mu fahimta. In har ka yarda Bitcoin mining ɗin shi aka yi a hardware computers, why can't you believe cewa Magaryar Alkhairi da Pi Network, they are unique and they are going to do more than that because they are designed under what? Web3 technology that is going to be blossom and awesome for the community that live suka cire wannan duhun na zuciyarsu kuma Allah ya so su suka karɓa. So waɗanda suke da QFC, Quantum Financial Center, Qatar Financial Center, how do you think za su zo on the batch of da za a bar Web 2, za a yi transiting to Web 3? Saurin me kake yi? Na fara jin mutane suna Qatar sun yi disappointing ɗinsu sun ce 1st January. Kai da wa kai wannan magana? Sorry, Sidra sun yi disappointing ɗinsu sun ce 1st January. Kai da wa kai wannan magana? Abubuwa guda huɗu da suke daman yankin Asians, more especially the Arab nations.
How do you think da irin wannan couple of war da yake musu barazana, wanda suke so su samu peace and stability of that environment, and you are urging them to go somewhere early? No, bai kamata su yi haka ba. Har in ni da kai muna buƙatar mu ci gajiyan wannan abun cikin daɗi da salama, ya kamata mu fahimci zamanin da ake so a juya akalar duniya ta koma wajen. Har in sun fahimci cewa kafin Pi Network ya zo, zai zo kamar yadda ya zo da wasu matsalar da mutane suka shiga yanayi ya gurɓatar da tattalin arzikin duniya. Haka in ya tashi zuwa zai ƙara gurɓatar da tattalin arzikin duniya, ta inda dole ya kasance the only way for the masses in the world to survive is for them to accept the cryptocurrency as a means of what? Payment, as a cross-border payment, as kaza, as kaza. So how do you think Qatar will be? How do you think Sidra will be? Sorry. Zamani laya. So in ka kalli wannan abin tsaf, sai ka ƙara zuwa sai ka ɗauko GCV, sai aka ce Global Consensus Value. Me yasa G yake yawan ɗaukan globally, globally, globally? Me yasa G yake ɗauka? Global reset, global security, economic security and reformational art, global support, global understanding, global movement, global kaza. Me yasa yake ɗaukan wannan G ɗin? Something good is around the corner. Akwai wani abu mai kyau wanda yake kan kwana. Ka shirya zuwan shi saboda revolution ne. Ba zai jira ka ba har sai kai kana tunanin a tsaya ka shirya? No, kamar daren aradu za ka ji shi. So ‘yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, duk wani abu da za ka zo ka kalli mutane ka faɗa musu akan tafiya na value na Pi, an gama wannan yaƙin a baya. Shi yasa ko zan ji voice ɗinka kana magana akan farashin Pi kaza, no, I don't talk, bana magana. Abin da ka fahimta ne kake faɗa, abin da na fahimta ne na gani nake faɗa. Da reference, in kai against GCV, ina naka reference ɗin? Shine wani bawan Allah yana chatting da wani yaro ɗan Pioneers Academy. Yana gaya mashi ka zo kai mining Pi, yana ya bari maybe it seems like abubuwan da yake faɗa kamar sai sun je kasuwa kawai za su mallaka, saboda zai yi wahala Pi ya zo a dala, ba zai ma zo a rabin dala ba in ka kalli total supply ɗin shi. Abinda yara ya rubuta Pi zai fara reading 0.3, sai ce a baka fahimci Pi ba, sai ce gaskiya. To amma me yasa ya faɗa haka? Saboda ya ce ka kalli total supply ɗin shi, ina suke da kuɗin da za su sa mishi liquidity har da zai zo da wancan farashin. So me za ka kalla sannan ka ƙara fahimtar tafiyar akan bayanin da wannan bawan Allah ya faɗa? Saboda ya ƙi yadda ya shiga zamani, ya ƙi yarda ya fahimci zamani laya ne, ya ƙi yarda. Saboda rikicin mene? Kuɗi. Maybe ba fata ake yi rikicin kuɗin ya zo ya ci shi ba, amma muna fatan ya fahimci abubuwan da suke so su gudana a duniya ne. Saboda duk hanyoyin da za ka bi su sanar da kai, in ba ka da hanyar da za ka gani, wasu mentors masu albarka sun gani bila adadin sun sanar da kai. So me ya kamata ka yi? Just believe it, kawai ka yarda. To a cikin 65 billion, a cikin 100 billion Pi, 10 billion foundation, 5 liquidity, 20 core team, akwai 65 billion, haka ne? Ku taya na maths ɗin nan. 65 billion shi ne aka yi mining ɗinsu duk ƙasashe, aƙalla ƙasashe 229 waɗanda suka yi mene? Joining revolutionary process na tafiyar Pi Network. A ciki abinda za ka ƙara kallo on mathematical aspect, ka duba sai ka ga cewa iya abinda aka yi mining guda nawa ne? Pi ɗin da aka yi mining guda biliyan 6 ne. A cikin biliyan 6, sama da biliyan 4 yana nan a locked up. Saura 2 mene? 2 billion. A cikin 2 billion ko? Yes, a cikin 2 billion shine zai yi circulating within mutane miliyan 10 ko 15 waɗanda za a je open mainnet da su. Pi is extremely scarce. Wannan abin zai tabbatar maka da Pi ɗin ya yi ƙaranci sosai a hannun mutane a duniya. Sannan inda zai ƙara sa shi ya yi ƙaranci, akwai waɗanda suka manta da passphrase ɗinsu. Akwai waɗanda passphrase ɗin ya samu matsala. Akwai waɗanda in ka duba za ka ga circulation supply ɗin Guda nawa ne? Sannan in ka koma kan server kana tunanin Pi Network guda nawa ya rage, abin da ya rage ba a yi mining ba, 'yan baya za su zo su ma su duƙa haƙa, guda biliyan 59 ne ya rage. Zamani laya. So ka kalli abin with full confidence. They have created it for them to be scarce and is taken away for that scarce moment. So 'yan uwa Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka. In ka gama wannan gefen, sai ka dawo ka ga cewa to menene ya janyo mafi yawancin mutanen da suke region na arewa KYC su yake zama tentative? Ko an maka migration, still zai koma mene? Tentative. Za ka ga sun rubuta "due to the violation of our policy in that region". Menene violation ɗin da aka yi? Me ka fahimta? So there is a lot for you to understand. A lot. Wannan GCV ɗin da kake gani, har in ka koma baya ka buɗe ƙwaƙwalwarka, abin da ake bin duniya bashi, ba America ba, ba Ingila ba, a'a, da America da Ingila da Germany da France da Cote d'Ivoire da Nigeria da Niger, dukka in ka haɗa, a fitar wanda IMF ta yi, ana bin duniya bashi sama da dala tiriliyan 100, sama da na dala tiriliyan 100. Iya America kawai bashin da ake binta ya haura GDP, gross domestic product nata. Gross domestic product ɗin America yana ɗaukan 29, 28, 26. So me ka fahimta? Da aka ce za a yi erasing ɗin debt free, da aka ce za a yi erasing ɗin poverty, da aka ce za a yi bringing togetherness of humanitarian feelings and aspect of life, simply because poor people need to have peace of mind in different angle. Sannan what are the causes of these inflations da yake damun duniya, ba ma Najeriya ba? Ko kana da sanin cewa dala darajanta ya sauka a wajen mu'amala da kashi 85? Duk me? Ko za ka iya tuna bayanin da aka yi a game da shi? So there is a lot to learn, a lot for people to understand, saboda zamani laya.